Dattijo.
Na'am. Ni ba abin zan ce ma wannan gidan rediyo da kai Ordinary Ahmed Isa, ina fata Allah ya sa ka gama lafiya.
Amin.
Ina fata Allah ya sa ka gama lafiya. Kuma abin da kake yi kana wa duniya ne, kana al'umma gaba ɗaya, baka da ƙabilanci ko abin nan ko ɓangaranci ko wani abu. Duk wanda ya zo da lalurar shi, tsakanin da Allah kana yin iyakayinka. Allah shi taimake ka ga wannan abu da kake. Ina maka wannan addu'a. Allah shi taimake ka da kai da jama'arka. Kuma Allah shi baka kariya da dukkan sharrin masu sharri. Allah shi baka kariya da dukkan sharrin masu sharri. Abin da kake muna fata ka ci gaba da yin shi ko ku ci gaba da yin shi har ƙarshen rayuwarku. Domin inda Allah zai samu irin ka guda uku a ƙasan nan, to da an samu sauƙin wasu abubuwa. Don babu abin da yake da daɗi in ka zo da lalurarka, kana da complain, ka zo ka ko kama wani ko shawara ya baka ya ce ka yi haƙuri, za ka ji daɗi domin ka samu wanda ya taimaka maka. Wannan taimako da kake yi, Ordinary Ahmed Isa, Allah shi taimake ka, kuma Allah shi baka kariya, Allah shi baka kariya don Rabbi Izzati, Allah shi taimake ka da wannan aiki da kake yi don Rabbi Izzati. Na gode don abin da kun kai mamu nan ya wallahi wallahi duk ko dan uwa na jini in yi maka iya abin da zai iya maka kenan. Ka tura ni da wakilai mun tafi har ga commissioner of police, an yi attempting ɗinmu, mun yi magana komi da an yi. Sannan banci haka shi akar makalla da shi mun ka tafi da shi, duk an kai zana'iza da an kai, duk abin da an kai da shi an kai. Don haka ni na yi farin cikin wannan abu da kuka yi mamu. Na gode, Allah shi taimake ku. Ina fatan dai har yanzu dai wannan abu yana hannunku. Duk wani taimako da kuke iya yi gwargwado, muna buƙatar shi ku yi mamu shi. Duk taimakon da haka iya yi a Ordinary Ahmed Isa, ina fatan ka ci gaba da yi mamu shi. Wannan abu dama ni na kawo ne don na san ƙasan nan babu wanda zai iya cewa wani abu ga duniya ko ga al'umma sai kai. Tunda in ba kai ba, babu wanda zan iya zuwa in kai mai wannan complaint. Hai nan take kira CP, CP ya ansa. Yanzu ni ina son Ordinary Ahmed Isa, akwai wani dan majalisar mu ana ce mishi Bello Hassan. Ya za a yi kana wakilcin al'umma, kai dan siyasa ne, kai kana shugaba, a ce in kira waya ka sau nawa don in faɗa maka abin da damuwa maka, kana dan majalisar mu, a ce baka ɗauka ba? Sannan in kira wani daga nan, na kira wani Alhaji Moye Shinkafi, ni kira shi ni ce mai Alhaji Moye, na san kana taimako. Na kira dan majalisar mu Honorable Bello Hassan, na kira wayar shi har sau nawa ya ki ɗaukar wayata. To kai tunda ya san ka, ya san wayarka, kuma ya san muhimmancinka, ka kira man shi ka sanar da shi cewa jama'a da yake wakilci, wata matsala ta same mu na a cikin Abuja, muna neman taimakon shi tunda mu yake wakilci. To ashe yanzu idan yanzu ba kamar irin Ordinary Ahmed Isa, wannan abu ya same mu, ba mu inda za mu je mu yi complain matsayin, to wakilcin nashi mu bai da wadi a wurin mu kenan. Ba za mu iya kira shi ba ya ji complaint din mu, abin da yake iya yi mamu ba dole ne sai ya mamu abin da muke so ba, amma dai matsayin na dan majalisar mu, wakilin mu, ya kamata in aka kira shi ga namba ko bai santa ba, ya saurari me zai ji ga wanda ya kira shi din.
ya saurari
To don haka ni ina son a kira, ni na yi son ma in haɗu da shi in gaya mai wannan maganganu, ko kuma kai Ordinary Ahmed Isa ka kira shi ka tabbatar mai da cewa ya sani wakilcin jama'a yake yi. Wannan wuri da yake, wannan kujera da yake, don jama'an mu yake nan wurin. To idan bai saurari complaint din ba, to nawa yake so saurari? Ko kuma me amfanin zaman shi a wurin?
Allah ya ji kanshi.
To Allahumma amin.
Allah ya rahamshe shi.
Allahumma amin.
Allah ya gafarta mishi.
Amin da rabbi. Allahumma amin.
Allah ya kai haske kabarin shi.
Amin da rabbi.
Mu kuma Allah ya ba mu dangana.
To Allahumma amin.
Allah ya ba mu dangana.
Allahumma amin.
Allah ya ba mu dangana.
Allahumma amin.
Dattijo.
Na'am.
In an yi duniya dan manzo sallallahu alaihi wasallam, za mu bi muku haƙoƙinku.
To Allah ya taimaka.
Za mu bi muku haƙoƙinku.
Allah ya taimaka.
Ina shi ita uwar yaro?
O yaron tana Zamfara.
Ah!
Can ka baro ta?
Tana Zamfara.
Yaya saƙon ya je gare ta?
To, abun ba daɗi. Ka san rashi. Rashi baya da daɗi. Ko na kaza ne kake kiwo.
Za ka ji shi a ranka.
Za ka ji baka ji daɗi, balle mutum wanda zai iya zo ya gaida kai da safe, ka gan shi a matsayin ɗaya yake gare ka, ya gaishe ka.
Kana ɗauke da kaya, ya ansa.
Ya ansa ya mana, ya kuma wani lokaci ya samu wani abu ya ce gashi baba a taimaka.
Allahu Akbar.
Wannan shi kaɗai in ka koma ma kana tunanin wannan sai ya jefa ka cikin wani matsala. Ka rasa ɗan da ya kai ya girma wanda zai iya taimaka maka, zai je nemo abin da zai wa kai ne ɗinki, ɗinkin da da ka kai mai yanzu shi ka wa kanshi. Yanzu shi ka wa kanshi ya taimaka maka. Ganin shi ma wai wannan matsayin dai ɗa ne gare ka. Tunda akwai wanda suna da kuɗi babu ɗaɗin, suna neman ta ya za su same shi. To a ce ka rasa shi, ka san rashin daɗin, sai dai kawai imanin ka ya ɗauka maka.
Shi kenan. Allah ya ji ƙanshi.
Amin da rabbi.
Allah ya rahamshe shi.
Allahumma amin.
Allah ya gafarta mishi.
Amin da rabbi. Abin da ƙa'ida aiki duk ku yi ba komai.
A haba dattijo.
Ba damuwa. Ba damuwa, ai mai faruwa ta faru. Ka san Mu musulmi muna da imanin ɗaukar nauyin wasu abubuwa.
Dattijo. Haka ne, dattijo.
Yanzu sai hasara ta same ni in ɗauka bakin hasara ce daga Allah.
Haka.
Abun lokacin da zai yi min ciwo, amma na san daga Allah ne.
Eh, dattijo.
Tunda mun karanci wannan.
Dattijo.
Na'am.
Ba gaddama nake yi da kai ba.
To ba damuwa.
Don Allah ka yafe mana.
To ba damuwa. Allah shi yahi mana gaba.
Duk imanin mutum, akwai abin da zai taɓa ka.
Duka.
Wallahi.
A ni ya dama dawa gwada ma duniya don su gani. Domin duk
In baka nan, sai mu gwada duniya.
To ba damuwa.
In kuma za ka yi mana izini, muna iya cewa ka ɗan fita mu nuna ma duniya.
Na yi muku izini, ko ina nan ba
A haba dattijo, ya haƙuri.
Ai da ni aka yi zana.
Eh, na sani, ai na dattijo. Eh, ya haƙuri, bismillah. Muna juyayin abin da ya faru, kuma muna sa ido mu ga abin da gwamnati za ta yi da matakan da 'yan sanda za su ɗauka. Ina son in roƙi arzikin mu ba su mako guda.
Allah ya kai mu lafiya.
Ɗauke abin magana mai magana, dattijo.
Allah ya kai mu lafiya.
Amin.
Allah ya sa
Ina son mu ba su mako guda mu ga abin da gwamnati za ta yi a gwamnatance da kuma abin da 'yan sanda za su yi.
Na'am.
A matsayinsu na waɗanda suke da alhakin kare dukiyoyi da rayukan al'umma
Haka.
a duniyance, tunda Allah shi ke da wannan hurumin.
Haka.
Ga ɗaya daga cikinsu ya kashe mana 'yan uwa, mu ga matakin da za su ɗauka.
Na'am.
Dattijo, zan roƙi wani arziki.
Na'am.
Duk yadda kuka yi da 'yan sanda, don Allah a rinka sanar da mu.
To ba damuwa.
Kana da lambar Akaramakalla?
Eh, ina da.
Yawwa, ka sanar da shi.
To.
Duk abin da ya taso, in ma wata barazana ake ma ko wani abin nan, don Allah ka sanar da mu.
To.
Eh, mu tun da ka zo, to fa ana tare. Wannan abin dukkan mu abin ya shafa.
Haka ne.
Ba kai kaɗai ba, ba ku kaɗai ba.
Haka ne.
Allah ya ji kansu.
To amin da rabbi.
Allah ya rahamshe su.
Allahumma amin.
Allah ya gafarta musu.
Allahumma amin.
Allah ya kai haske kabarinsu. To masha Allah, ana iya koma baya. Akwai bayanin da kake so ka yi kafin abin nan?
A'a, shikenan.
To shikenan. Kai akwai bayanin da kake so ka yi? Eh, to miƙa mishi abin magana, dattijo.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam. Da dai ka matsa da shi kusa da bakin ka zai fi.
Bayanin da nake so in yi saƙo ne daga mahaifin shi marigayi Sa'idu.
Dan matsa da abin nan kusa da bakin ka mana.
Saƙo ne daga mahaifin Sa'idu. Ya ce in sanar da duniya da kuma shi shugaban wannan gidan rediyo cewa suna godiya sosai, Allah ya saka masu da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka wannan gidan rediyo, ya ƙara ƙarfafa gwiwarka akan gaskiya da adalci.
Allah kuma ya ba ƙasar mu zaman lafiya. Sannan kuma ya ƙara sanar da ni cewa, domin na tambaye shi akan cewa mun riga mun shigar da ƙorafi a human rights, suna da buƙatar mu ci gaba da bibiyar wannan case har inga Allah ya sa aka samu masu da adalci. Ya kuma sanar da ni cewa eh, suna buƙatar a nema masu haƙƙin ɗansu.
Insha Allah, to alhamdulillah.
Insha Allah.
To kuna iya koma ku zauna. In kuma akwai hidima a gaban ku, kuna iya tafi abin nan. Dattijo, ba shi abin magana. An jima in Allah ya yarda.
Na'am.
Za akarmakalla zai baka 100,000, kai ma za a baka 100,000 saboda abin sadaka da za a yi wa mamata.
To mun gode, Allah
za a baku 200,000 insha Allah, ko kuma jirani ina zuwa.
To na'am. Allah saka da alheri. Allah shi biya. Abin da godiya ta kawai, wannan taimako da ya tun yanzu ya fara nuna alama na ya taimaka ma. Allah saka ga duniya su gani ga abin da wannan Ahmed Isa ya bayar gudunmuwar shi na aiwa marigayen addu'a, taimakon da ya baya kenan. Kuma ba wannan kawai da ya tsaya ba, ya ce zai ci gaba da taimakawa akan wannan lamarin, ba wai namu ɗaya ba, na kowa da kowa, da wanda ma ya zo yanzu da wanda ma bai zo ba, zai ci gaba da yi har ƙarshen rayuwarsa. Muna masa godiya. Allah ya saka da rai.
Amin.
Allah ya rufe asiri. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dangane da wannan taimako da aka yi mana, muna ƙara godiya. Muna roƙon Allah, kamar yadda wannan bawan Allah yake taimakon al'ummar duniya baki ɗaya, Allah ya ci gaba da taimakon shi. Allah ya kare shi gaba da bayan shi, ya kare iyalan shi, ya kare duk wani wanda yake da niyyar taimako akan wannan ƙasa ta mu baki ɗaya.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Mun gode.